Shin wai da gaske ne wata jarumar Kannywood ta haihu? To idan da gaske ne, me yasa ake ɓoye sunanta ko kuma me yasa ake ɓoye wa al'umma lamarin? Wannan shine labarin da yake ta karaɗe kafafen sada zumunta na zamani da suka haɗa da TikTok, Instagram da kuma shafin Facebook. Raɗe-raɗi da kuma jita-jita a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood suna tabbatar da cewa ɗaya daga cikin jaruman Kannywood mata ta samu ciki na shege, sannan kuma ta haife shi. Sai dai masu sauraro da al'ummar gari sun rasa gano wannan jaruma. Amma a zantuttuka mafiya rinjaye an fi nuna hoton jaruma Zara Diamond da kuma Maryam Yahaya a matsayin waɗanda suka haihu. Sai tuni jaruma Zara Diamond a wani bidiyo da ta gabatar a shafinta na TikTok da take yin live ta bayyana wa duniya cewa fa ba fa ita ta haihu ba, kuma duk wanda ya ce ita ce ta haihu ba za ta yafe masa ba. Inda mabiya da dama suka dinga mata tambayoyi har da tambayar cewa wai yaushe ne suna, inda ta ba su amsa. Jaruman Kannywood da dama sun cika da mamakin ganin yadda wannan labari ya karaɗe sada zumunta na TikTok. Inda wasu daga cikin al'umma suke ganin wannan abin kunya ne jarumar ta Kannywood ta janyo wa 'yan masana'antar ta Kannywood. A gefe guda kuma 'yan Kannywood ɗin suna ganin wannan wani irin sa ido ne da ake yi musu. Inda za ka ga 'yan mata da dama sun haihu ba tare da an yi cece-kuce. Amma idan su ne kuwa, abu kaɗan za ka ga ya karaɗe shafin sada zumunta da kuma gari, ana ta yin tsegumi da tattaunawa akan abin da ya faru a kansu.
Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa bi rabbil ka'aba, ba ma ita kaɗai, duk wanda ya tofa albarkacin bakinsa ba tare da ya san gaskiya ba ma ban yafe mishi ba. Barantana kuma ita da ta yi tagging sunana, wallahi ban yafe.
Gidan barka za mu je. Eh, na ɗauko kuɗi na ranka ta kan su za ni gidan barka. Eh, wallahi gidan barka zan je, sai mai ɗan cikin shege ai gidan kowa farau, babu gidan da ba a samun irinsa.
Wannan haka yake.
Wallahi ga ni nan yanzu zan hawa ɗan sahu gidan barka. A'a, ba 'yan biyu ba ne ba, ɗaya ne, ai haihuwar fari.